وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث، إنا وجدناه صابرا، نعم العبد إنه أواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, lissafin Nasara 'yan misha, yau muna 28 ko 29? Yau ana 30, babbar magana. Yau muna 30 ga watan uku, shekara ta 2023. Shekara wani dan wake cewa daga rasuwar mataimakin shugaban ƙungiya na ƙasa, Sheikh Abubakar Imam Ikara, dattijo mai albarka da ya ƙara rayuwarsa yana yi wa suna hidima, babban malami, mahaddacin Alƙur'ani mai girma, masanin tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma ɗan kasuwa. Yau shekara 12 daidai, wanda bayan rasuwarsa ne ƙungiyar ta ƙasa ta zaɓi Sheikh Abdullahi Balalau ya zama shine mataimakin shugaban ƙungiya na ƙasa a wancan lokaci. Kamin daga baya, bayan rasuwar shugaba Mai Gando, majalisar koli ta ƙungiyar ta ƙasa ta zaɓe shi a matsayin shugaban ƙungiya na ƙasa. To, rasuwar Sheikh Abubakar Imam Ikara yau shekara 12 daidai. Allah ya ƙara lulluɓe shi da rahama, Allah ya gafarta mashi, zuriyarsa Allah ya ƙara mata albarka. Wata 'yar uwa ta rubuto takarda take cewa, ala gafarta malam, mace wacce take haila za ta iya shiga cikin masallaci? Mace wacce take cikin jini na haila, jini na al'ada, to tana iya shiga harabar masallaci, amma ba cikin ƙwaryar masallaci ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan an zo sallar Idi yakan ce mata masu haila su ma su fito, sai su samu wuri a gefe su zauna. Idan an gama sallar Idi aka yi kuɗuba, Addu'o'i da manzon Allah zai yi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa alkhairai na duniya da lahira, wato su ma ya zama sun samu wannan albarkar. To amma cikin ƙwaryar masallaci idan tana da larura, to kada ta shiga ciki, ta zauna a waje a haraba. Assalamu alaikum. Ita wannan tambayar sai mun duba ta a hankali, rubutun bai fita kiliya yadda za mu iya ansawa da wuri ba. Mun duba hankali daga baya ko gobe ma za mu ansa tambayar. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah rama, ina muka kwana?
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Mun ji wannan.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Na'am.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Allahu akbar.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Allah maɗaukin sarki ya ce wazkur abdana, ka ambata wa al'ummarka labarin bawanmu. Wane ne bawan? Shine Ayyub, annabi Ayyub alaihi salam. Ka ba al'ummarka labarin annabi Ayyub. Wannan zai sanyaya musu zuciya. Za ka samu wani ciwo ya kama shi tsawon lokaci ana fama, har ma ga kamar Allah baya san sa ne yasa ya dora masa wannan larura. Ba haka lamarin yake ba. Jarabawa ce daga wajen wa? Daga wajen Allah. Tana yiwa kina fama da wani ciwo shekara da shekaru, ko mai gidanki ko ɗanki yana fama da ciwo shekara da shekaru. Na'am, jarabawa ce daga Allah. Shi kuma Allah ba yana jaraba ka dan baya son ka ba ne. Inna ashaddal bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Waɗanda Allah ya fi jarrabawa su ne annabawa, daga nan sai waɗanda suka bi hanyar annabawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna Allaha idza ahabba qauman ibtalahu. Shi Allah idan yana son mutane to sai ya jarraba su. Kenan Allah ya jarraba ki da wata damuwa, ki rasa inda za ki ba. Hasali alama ce ta Ubangiji yana so ya daga darajar ki ko ya kankare miki zunubi. Ba zan manta ba, wani dan waya kira ne daga Gombe, amma suna tare da yayansa a Lagos. Yayan kusan shekara 3 yana kwance bai da lafiya. An je asibitin ƙwararru ta Ingila, an yi duk abin da za a yi, Allah bai sa an dace ba. An je asibitin ƙwararru ta Germany, inda da ana sai da lafiyar sewa kawai za a yi a dawo gida ba sai an yi jinya ba, amma dai Allah bai sa an dace ba. Tsawon lokacin da akan oxygen yake.
A haka kuma tun da muka fara tafsiri kullum sai ya kalli tafsiri. A haka a kwancen ya ga gudunmuwa da ake bayarwa ta marayu, ba ya iya magana haka, sai dai ya yi ishara, ya yi ishara da a ɗauka masa namban akawun ɗin marayu. Bayan ɗauka ya ce ga kuɗi, a ɗau kuɗi, a transfer ɗin kuɗi naira miliyan 1 zuwa kwamitin marayu fi sabilillahi. Yana kwance bai da lafiya. Ya ce kuma don Allah mana a faɗa wa ɗalibai su taya ni addu'a Allah ya bani lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Wani ɗan da ake ce masa Faruk Ba Musa, yana cikin 'yan boko mu musulmai da muke alfahari da su, kuma 'yan kasuwa ba a jihar Gombe ba, a Najeriya ma baki ɗaya. Allah zai iya ɗora maka jarrabawa ta rashin lafiya, ai ta fama. Ga Alaramma a cikin alarammomi da ke jamar baki, ban san mai yawan larorinsa ba. In ba wannan akwai wannan. Amma wani ikon Allah, idan aka ce wata Ramadan ya zo, lokacin da muke aiki ba ji ba gani, sai Ubangiji ya sa a dan bashi half time. Da wuya ka ga larura kuma ta hana shi halartar majalisin karatu. Akan samu amma ba yawa. In ka kalli yadda abun yake, kai ba sai an gaya maka akwai taimakon Allah Maɗaukakin sarki ba. Ba alama ce ta Allah baya son ka ba. Ga Annabi Ayyub da Allah ya ce a bamu labarinsa. Annabi Ayyub ya kamu da rashin lafiya. Idan kana duba littafin tafsiri za ka ga maganganu da yawa, mafi yawan maganganun Isra'iliyat ne. Amma ya kamu da rashin lafiya mai tsananin gaske. Ya kwanta kwance, ya kai ga yawanci duk an ƙaurace masa, sai matarsa baiwar Allah ita ta zauna tare da shi. Mata, Allah ya yi muku wata albarka. Mace za ka ga mijinta bai da lafiya, ya kwanta asibiti shekara 1, shekara 2, shekara 3, tana zaune da shi, tana lura da shi. Da ita ce kwance akan gadon bata da lafiya, to da wuya mijin ya iya zaunawa a asibitin a gadon yana lura da ita ba shekara 1 2 ba, wata 6 ma da ƙyar zai iya yi. Wanda ya zauna ya jinyar ta wata 1 yana wurin bai tashi ba, to wannan ya yi ƙoƙari sosai. Na'am, harkokin maza sun fi naku yawa, harkokin neman abinci, ɗawainiyoyi iri-iri. Amma duk da haka akwai haƙurin da Allah ya baku da Allah bai ba maza wannan haƙurin ba. Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya sa zaman auren da kuke a gidajen mazajen ku ya zama sanadiyar shiga ku aljanna. Mata suna da amana a wannan gefen. Baiwar Allah nan ita ta ci gaba da jinye shi. Ba shi zai ba ku mamaki ba. Allah ya azurta shi da dukiya, amma yau da gobe jibi da gata dukiyar nan sai da ta kare gaba ɗayanta, ya zama abin da za a ci ma babu. Ya zama matar sai ta fita ta wahala ta nemo abin da za ta iya ci, balle abin da za a iya bashi a matsayinsa na mara lafiya da yake kwanci. Baiwar Allah na duk bata daina ba. Bayan dukiyar ta ƙare, yana da 'ya'ya, Allah ya bashi zuri'a. Yau wannan yaron ya mutu, gobe ciwo ya kama wannan ya mutu, jibi a ce wannan ya accident ya rasu. Ba a gushe ba, ‘ya'yan sannan gaba ɗaya sai da Allah ya karɓe su, ya zama ɗa ko kwana ɗaya bai da shi. Duk da haka bai fushi da Allah ba. Yana kwancen nan banda tasbihi da tahmidi babu abin da yake wa Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yana kwance bai da lafiya amma tasbihi yake da tahmidi wa Ubangiji. Har aka kai lokacin da ya addu'a, Shine Allah ce izna da rabbahu, yayin da ya kira ubangijinsa, ya roƙi ubangijinsa, ya addu'a. Bari ku ji ladabin da ke cikin addu'ar. Me ya faɗa? Ya ce anni masani ya shaitanu bi nusbin. Ya Allah, shaiɗan ya shafe ni da ciwo, wa azab, da azaba. Menene ciwo? Rashin lafiyar da yake fama da shi. Menene azaba? Wato dukiyarsa da ya rasa, dukiyarsa da ya ta lalace. Me yasa ya ce shaidan? Wasu malamai sun ce da yake Annabi Ayyub mutum ne mai ƙoƙarin ibada, wanda yasa shaidan ya ce sai ya halakar da shi. In kaga mutum yana cikin ibada yau ga kuɗi, ga 'ya'ya, ga lafiya, ga arziki, in banda ibada bai zai yi? Bari a ɗan jarrabe shi da rashin lafiya mana, kaga zai iya ci gaba da ibadar da bautar Allah, ba zai fushi da Allah ya watsar da Ubangiji ba. To dan take shedan ya tara shedanu ƴan uwansa su ga ta ina za su zungure shi ya kamu da rashin lafiya. A sanadiyar haka kuma ya kamu da rashin lafiyar da izinin Ubangiji. Kuma Ubangiji yana kallo, jarabawa ce daga wajen Allah. Rashin lafiya ta yi tsanani, amma bawan Allah nan ibada sama da canja ba. Dukiyarsa ta zo ta ƙare gaba ɗaya, amma bawan Allah nan ibadarsa da ƙaunarsa ga Allah bata canja ba. Aka dawo kan 'ya'yan, daga wannan sai wannan, duk suka mutu, amma wannan bawan Allah yana nan akan ibadarsa bai daina ba. Shine anni masani shaytanu bi nusbin wa azab. Yanzu rashin lafiyar ta yi tsanani, ta fara kai lokacin da jikinsa bai da ƙarfi, bai da ƙwari, yadda bautar Allah na nema ta gagare shi. Wannan shine abin da ya tada masa hankali, ya fara roƙon Allah madaukin sarki Allah ya bashi lafiya don ya ci gaba da bauta. Shine anni masani shaytanu bi nusbin. Ya san ciwon nan da ya same shi ba zai yi ba sai da amincewar Allah, sai da ƙaddarar Allah, sai da yardar Allah. Amma me yasa bai ce Allah ka ɗora min ciwo ba? Saboda annabawa da muka sunta da Ubangiji, duk sanda suka zo yin magana suna magana da ladabi da Allah. Idan an zo alheri sai su jingina wa Allah. Abinda sharri ne, duk da Allah ne ya kaddaro, to ba za su ɗauki sharri su jingina wa Ubangiji ba, saboda ladabin magana ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa annabi ya ce qul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi.
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
Ka faɗa musu cewa in dalaltu, idan na ɓata, Allah ya sauka, manzon Allah ba zai ɓata ba. Amma kaddara idan ka ɓata, ka faɗa wa mutanen duniya, ka ce in na ɓata fa inna ma adillu ala nafsi, ni na jawo kaina ɓatan. Amma wa in daitu, idan na shiryu, to nan ba ƙoƙari ba ne, fa bima yuhi ilayya rabbi, wannan da abin da Ubangiji na yi min wahayi ne. Kun ga da aka zo wajen bata bai jingina wa Allah cewa Allah ya batar da shi ba, amma da aka zo wajen shirya sai jingina shirya zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. Wanda shine al'adabu ma Allah. Wannan ne dalilin da yasa da Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim a suratul Shu'ara ya ce watlu alaihim naba Ibrahim.
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟
Na'am.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Kun ga Annabi Ibrahim da ya zo yana magana kan ubangijinsa sai ya ce allazi khalaqani, wanda ya halice ni, fa huwa yahdi, shi yake shirye da ni. Da halitta da shiryewa duka alheri ne. Sai jingina zuwa gawa, zuwa ga Allah. Wallazi huwa yut'imuni, shine yake ciyar da ni, wa yasqin, sannan ya shayar da ni. Da ciyarwa da shayarwa duka menene? Alheri ne. Sai jingina zuwa gawa, zuwa ga Allah. Sai ce me? Sai ce wa iza maridtu, idan na kamu da rashin lafiya, fa huwa yashfin, to shi ke warkar da ni. Rashin lafiya alheri ne, ciwo ne. Sai bai jingina wa Allah ba, yace idan Allah ya dora min rashin lafiya shi yake warkar da ni. A rashin lafiyan bai jingina wa Ubangiji ba. Sai ya ce wa iza maridtu, idan na kamu da rashin lafiya, sai ce fa huwa yashfin, to Allah shi yake warkar da ni. Ita warkarwar sai jingina wa Allah, amma ciwon sai bai jingina shi zuwa gawa ba, zuwa ga Allah, saboda al'adabu ma Allah. Shi yasa a cikin suratul anbiya Allah ya faɗa mana addu'ar da Annabi Ayyub yayi. Wa ayyuba izna da rabbahu anni masani yadurru.
نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah madaukin sarki ya ce wa ayyuba izna da rabbahu, ka ambata musu Annabi Ayyub lokacin da ya kira ubangijinsa, sai ce anni masani yadur, ya Allah ciwo ya shafe ni. Bai ce ya Allah ka ɗora mun ciwo ba. Anni masani yadur, bai jingina Ubangiji ba, duk da ya san kaddara Ubangiji ne, in Allah bai kaddara ba ba zai yi ba. Sai ce wa anta arhamur rahimin, amma Allah kai ne mafi jinkan masu jin kai, ni dai ga halin da nake ciki. Allah ce fastajabna lahu, nan take sai muka ansa mishi wannan addu'a da yi. Fakashafna ma bihi min dur, wannan ciwo da yake fama da shi Allah ya ce sai muka yaye ciwo. Allah ya ce wa atainahu ahlahu, ƴaƴan sannan da suka mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, Allah ya ce muka sake bashi yaran. Nan malamai su yi magana guda biyu. Wasu malamai suka ce idan ƴaƴan guda 10 ne, sai muka sake bashi ƴaƴa guda 10, matarsa ta ƙara haiho masa ƴaƴa guda nawa? Guda 10. Shine wa atainahu ahlahu. Wasu malamai suka ce wa atainahu ahlahu, wayannan ƴaƴan nasa guda 10 da suka mutu su muka sake tado masa da kayan shi. Allah ya ce wa mislahu ma'ahu, ko muka ƙara masa kaman su. Idan yaya guda 10 ne, kenan matansa sai suka haifa masa yaya guda nawa? Guda 20. Guda 10 na da sun dawo, ga kuma ƙarin guda nawa? Guda 10 an sake samu a matsayin riba a wajen Ubangiji. Allah ya ce rahamatan min indina, mun masa haka ya zama rahama daga wajenmu, wa zikira, kuma wannan ya zama wa'azi da tunatarwa lil abidina, ga masu ƙoƙarin bautar Ubangiji. Saboda Annabi Ayub ne mai ƙoƙarin bautar Ubangiji ne. Idan kana da ƙoƙarin bautar Ubangiji amma kuma kaga Allah ya jarrabe ka da ciwo ko ya jarrabe ka da wata damuwa, kada ka tada hankalinka, kada ka yi fushi da Allah, ka gane jarabawa ce daga wajen Allah madaukakin sarki. Ka nemi magani, ka yi addu'a, ka dogara ga Allah. Wannan rashin lafiyar ita ma karan kanta akwai irin nata alheri. Daga nan da ke kwanta baki da lafiya, duk wannan ciwo da kike ji a jikinki, da wahalar da kike sha, da bacci da kike gagara yi da sauransu, Allah zai sa a ta kankare miki zunubi. Za ki iya kwantawa rashin lafiya shekara 1, shekara 2, Wataƙila kuma daga ƙarshe ma ajali ya biyo. Amma kamin ajalin ya biyo, duk laifin da kika yi wa Allah, Allah ya gafarta miki. Ran da zaki mutu zaki je gaban Allah baki da zunubi ko kwara ɗaya. An yi asara ko an ci riba? An ci riba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ajaban li amril mu'min fa inna amrahu kullahu lahu khair. Kai mamakin lamarin mai imani mumini, shi duk lamarin sa alheri ne. In asabarhu sarra shakara fa kana khairan lahu. Idan sabara fa kana khairan lahu. Idan kuma wani abu na cutarwa wurin kuma sai abin ya zama alkhairi a gare shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. A duk mutanen duniya ba mai samun wannan sai mai imani. Allah mun gode maka da ka sanya mu cikin masu imani. Annabi Muhammad a wani hadisi ya ce hatta shauka yushakuha, har kaya idan kika taka kaya, zafin da kika ji na kaya ta soke ki, sai Allah ya yi amfani da shi akan kare miki zunubi. Kenan rashin lafiya ba wahala ba ce, ibada ce, bauta ce zuwa ga Allah. Bayan kankare zunubi kuma tana ƙara ɗaga darajar bawa. Akwai darajar da in Allah yana so ya baka ba zai baka kyauta ba, sai ya fara jarraba ka tukunna, ka ci jarrabawar kamin ya baka. Tana yi wa jarrabawar ta zama rashin lafiya. Idan ka ci jarrabawar daga baya kuma Allah ya baka lafiya, sannan ya baka ɗaukaka da yake so ya baka. Duk yadda kike fama da ciwo, karki tinkari gidan boka. Duk yadda kike fama da ciwo, banda malamin tsubu. Ɗanki bai da lafiya, duk yadda kike ƙaunarsa kike son shi, eh to ai mu duk inda muka dan ji motsi sai mun laluba. Kar ki yadda ki lalubo boka, kin lalubo bala'i. Duk wanda ya ce zai baki magani, duk yadda kike ƙaunar yaron, kar ki yadda ki rude. Kar ki rasa yaro, ki rasa lafiya, ki rasa imani, ki rasa addini, ki rasa aqida, kin yi gaba ɗaya uku babu ko ɗaya. Imanin kika ya zama yana nan. Lafiya daga Allah ne, ana fata ya kawo lafiya, amma kar a saki hanyar shari'a wajen neman me? Wajen neman lafiya. Mata da dama sun zama mushrikai, sun zama kwastomomin malaman tsubu da bokaye saboda rashin lafiyar me? Rashin lafiyar ƴaƴansu, saboda ƙaunarsu zuwa ga ƴaƴan. Allah ka ba ƴaƴayenmu lafiya, Allah ka tsare mana lafiyarsu, amma kar a yadda a shiga harkar bokaye. To a nan gurin Annabi Ayub ya yi addu'a, ya ce anni masani shaitan binusbin wa azab. Allah ya ce ya karɓi addu'ar. Ana ramma me Allah madaukin sarki ya gaya masa?
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Yanzu Allah ya karɓi addu'a. Idan Allah ya karɓi addu'a sai a dace da magani. Daga nan inda yake kwance sai Allah ya ce urkud bi rijlika, shura kafarka. Yayi me? Ya shura kafar shi. Yana shura kafar shi kawai sai murmurar ruwa, idan ruwa kawai sai murmuro daga inda ya shura kafar nan tashi. Urkud bi rijlika, shura kafarka, motsa ta ka shura ta. Yana yin wannan sai ga wani marmarar ruwa ya fito mai sanyi. Sai Allah ya ce haza, wannan marmarar ruwan da ya bulbulo mugutasalun, ɗaya ba ka yi wanka da shi, na wanka ne, ka ɗiba ka yi me? Ka yi wanka da shi. Wa sharab, bayan ka yi wanka da shi kuma ka ɗebe shi ka sha. Wannan ruwa da ya bulbulo a sanadiyar shura kafarsa da yi. Nan take aka ɗebi wannan ruwa, bai iya tashi. Matarsa ta ɗiba aka yi masa wanka. Ana masa wanka, duk ƙuraje da ke jikin shi suka warke tas a wannan lokaci. Fatar jikinsa ta koma subul kamar yadda yake. Yana ɗiba ruwan yana sha, duk ciwon da ke cikin jikin shi yana shan wannan ruwa, Allah ya warkar da shi. Ya warke ciki, ya warke waje, ya tashi lafiya kalau a wannan lokaci. Kenan babu ciwon da ya wuce Allah ya ba da lafiya.
Shi ma ciwon bawa ne na Allah, Allah ne ya turo shi. Shi ma bauta yake yi wa Ubangiji. Karki ji haushin zaki ta surutu, ya matsa min lamba, eh, turo shi aka yi matsa miki lamba. Nemi magani kuma ki ci gaba da addu'a. Shine haza mughtasalun baridun wa sharab. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Allah ya ce wa habna lahu ahlahu, ƴaƴayensa nan da suka mutu, Allah ya ce sai muka sake bashi su. Kenan bayan ya rasa ƴaƴansa, sai Allah ya sa ya sake samun wasu yaran. Yayi lafiya kuma matarsa ta ci gaba da haifa masa ƴaƴa. Adadin ƴaƴansa da suka mutu, Allah ya ce sai da muka dawo masa da su gaba ɗaya. Bayan mun dawo masa da su, wa mislahum ma'ahum, muka ƙara masa kuma wasu ƴaƴan adadin ƴaƴan nasa da suka rasu. Allah ya ce mun yi wannan ne rahamatan min indina, rahmatan minna, wancan ne mai min indina, amma shi wa zikira lil alamina, lil alamina, wannan kuma rahmatan minna wa zikira li ulil albab. Rahama daga wajen mu, inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce kuma domin ya zama izina, ya zama wa'azi, amma ba ga kowa ba, li ulil albab, ga ma'abuta hankali. Mai hankali ya gane cewa Allah shi ke kawo ciwo, sannan Allah shi ke kawo me? Shi ke kawo magani. Allah shi ke kawo mutuwar ‘ya'ya, kuma Allah shi ke sa haifi wasu ‘ya'yan. Allah shi ke ba da arziki, kuma Allah shi ke karbewa. Shi ne wa zikira li ulil albab. Allahumma ja'alna min ulil albab. Allah ka sa mu cikin ma'abuta hankali. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Akwai abin da ya faru lokacin da Annabi Ayyub yake kwance bai da lafiya. Mun faɗi yadda duk aka bar shi, sai wa ke fama da shi? Matarsa. Annabawan Allah da bayin Allah salihai ba su wasa da aƙida da tauhidi. Lokacin da baiwar Allah tana ta fama, tana ta ɗawainiya, duk inda ta ji wani likita zai da ba da magani, sai ta je ta nemo shi ya taimaka, ko Allah zai sa Annabi Ayyub ya warke. Sai shi dan ya ga ya samu dama, tunda ya gagara halakar da Annabi Ayyub, to bari ya biyo ta wajen matar. Sai zo samu matar a matsayin likita, babban medical consultant. Ta ce, ka zo ka taimaka wa mijina kai jinyarsa. Ya ce wannan ba matsala ba ce, zan iya jinyarsa kuma zai warke. To amma damuwa ta guda ɗaya ce, ban so ya bani kokobo, ban buƙatar kuɗi a wajen shi, kuma zai wanke subul. To amma ni damuwa ta shine kura da shan bugu gari da karɓar kuɗi, in wahala in yi aiki wani ya karɓi credit ɗin. Ta ce ban gane ba. Ya ce yi jiyan shi ya warke, sannan da ƙarshe ce ba ni na warkar da shi ba. Ki kai ni wajensa, in ya amince ya faɗa da bakinsa ya yadda ni zan warkar da shi, ina tabbatar miki a yau zai warke. Ta ce a to menene matsala a cikin wannan? Ita iliminta bai kai ta gano an kunso shirka a ciki ba. Likita yana iya warkar da mara lafiya? Bai iyawa. Sai dai ba mara lafiya mai magani. Wa ke warkar da mara lafiya? Allah. To amma yanzu shedan yana so ta yi convincing Annabi Ayyub ya yadda ya furta da bakinsa cewa wannan likitan shi zai warkar da shi. Idan ya amince da wannan, to zai jinyarsa. To tun da shi da shaidanu da 'yan uwansa suka har haɗo ƙwayoyin cutar Da suka zo suka infected ɗin shi, ai za su iya gano yadda za a iya yi a samu waraka. Ke yanzu matsala mai sauƙi, zo mutum. Ba ta gano akwai kes na tauhidi a ciki ba. Da ta zo da shi wajen Annabi Ayyub, ta ce ga likita mun samu zai jinyar ka, kuma ya ce ma ba sai mun biya shi ba, abu ɗaya kawai yake so shi ne ka yadda shi zai warkar da kai, saboda kai ya warkar da kai kuma ka dawo ka ɗauka wani ne warkar da kai ba shi ba, shi iya damuwarsa kenan. Annabin Allah yana jin shedan, ƙwarai da gaske shedan ne, yana so in yadda shi ke warkarwa ba Allah ba, kenan na haɗa Allah da wani abin bauta. Ƙarya yake yi, bai iya warkar da ni, Allah ne mai warkarwa. Ya fita ya bar gidana. Ke kuma da kika kawo shi, ina tabbatar miki duk ran da Allah ya sa na warke sai na hukunta ki akan wannan, sai na miki bulala 100. Bulala nawa? 100. Annabawa suna ɗauka harkar tauhidi da girma. Ya ce gobe ba za ki sake ɗauko shi ɗan ki kawo mana gida ba. Wannan shi ne fassara ta farko da malamai suka yi. Wasu malamai suka ce a ba ya buƙaci ya ce shi warkar da shi ba ne, a amma a maganin da za a bashi za a haɗa da giya. Ita kuma giya ita ce ummul kaba'is, ita ce uwar duk wani laifi. In mutum ya sha giya ya bugu zai iya kisan kai, in mutum ya sha giya ya bugu zai iya yi gunki sujada, zai iya yin shirka, in mutum ya sha giya ya bugu zai iya yin zina, in mutum ya sha giya ya bugu zai iya zagin baban shi da surukinsa, in mutum ya sha giya ya bugu zai iya cilla fitsari a gefen hanya ana kallon shi, in mutum ya sha giya ya bugu ba shiga takarda ba zai iya yi ba. Yana so ya raba Annabi Ayyub da hankalinsa kamin ya dora shi akan shirka. Annabi Ayyub ya ce ba a magani da giya, Allah bai sa magani cikin abin da ya haramta ba, kuma matar sai ya hukunta ta, sai ya yi mata bulala 100. Wasu malamai suka ce a'a, shi ne magana ta uku da malamai suka yi. Abin da ya faru a wajen neman magani da take yi, matar annabi ce tana da aƙida da shaidan ba zai iya yaudara ta ta hanyar shirka ba, ko ba za ta iya goyon baya mijinta ya sha giya saboda ya samu lafiya ba. Suka ce abin da ya faru, ga magani ta samu da za ta siyo ta kawo Annabi Ayyub a jarraba, ba ta da kuɗin da za ta siya magani. Akwai al'ada da mata suke da shi a garin, shi ne mace tana iya sai da gashin kanta a kamar da turawa suke yanzu. Yanzu mace biya ta a sa almakashi a yanke gashin, a gyara gashin, a haɗa masa wasu sinadarai. Idan aka samu wata daga Najeriya nan baka ta samu kuɗin banza, ba ta san me za ta yi da yi ta gashin kanta kamar goruba da aka gurgure, kuma ita tana so ta ga dogon gashi ya kawo mata har baya, sai a ɗauko wannan gashin ta kashe maƙudan kuɗi miliyoyi, sai a ƙuƙƙulla mata. Shi kenan sai ta sauko nan Najeriya tana muzurai, ta siyo gashi ta makala. To wannan ya sa matar Annabi Ayyub ta je ta sai da gashin kanta aka aske, ta karɓi kuɗin domin ta siyo masa magani. Ta kawo masa maganin sai lura da kanta, ya ce me yake faruwa? Ta ce saboda in siyo maka magani ya sa na sai da gashin kaina aka aske. Annabi Ayyub shi kuma yana kwance mai da lafiya, kuma kishi ya tashi, ya ce wannan gashin kan naki mai kyau da nake gani in ji daɗi, ki je ki sai da shi saboda za ki siyo min magani, to in na warke sai na miki bulala 100. To ko ba wace hadisa ce a cikin wannan hadisoshi guda uku, mata Annabi Ayyub ta masa laifi a lokacin da yake kwance mai da lafiya, kuma ya alƙawarin sai ya mata bulala nawa? Bulala 100. Amma tsakaninku da Allah ku kalli wannan baiwar Allah da ta yi ta wahala da shi, ta yi ta ɗawainiya da shi, ta yi haƙuri ta zauna da shi a irin halin da yake ciki. Yau kuma gashi Annabi Ayyub ya warke. Da Allah yanzu aka ce ku jefa ƙuri'a A mata bulalan nan guda 100 ko a yafe mata, wanne za ku zaɓa? A cewa za ku yafe mata. Wata ma cewa za ta yi bayan an yafe mata a samu raƙumi guda uku a ƙara mata da su, saboda ta yi ƙoƙari, ta yi jaruntaka. Shi kuma yanzu Annabi Ayyub ya riga ya rantse zai mata bulala 100, dole ya cika rantsuwarsa, dole ya mata bulala 100. In bai mata bulala 100 ba fa, sai dai ya ta hadisi ya karya rantsuwarsa. To sai Allah ya kawo masa mafita saboda tausaya wannan baiwar Allah. Allah ya ce na yadda ka mata bulala 100, amma ga yadda za a yi. Fakus biyadika bigisa, ka samu ciyawa ko tsintsiya irin ta bubburwa wacce ake share tsakar ɗaki da tsintsiyar laushi, sai ka haɗa guda 100 a ɗaure a jikin igiya. Guda nawa? Guda 100. Ai dama bulala 100 kace za ka yi. To sai ka riƙe tsintsiyar a ɗaure, sai ka ɗaga, sai ka shauɗa mata, ka mata bulala 100 kenan, tunda tsintsiya ƙwara 100 ne a ciki. An warware matsalar, sai a wuce wurin. Allah ya kawo solution ko bai kawo solution ba? Shi ne wa kuzbi yadika bigisan. Allah ya ce fadrib bihi, ka doke ta da shi, wala ta hanas, kada ka karya rantsuwarka, in ji Allah madaukakin sarki. Wato Allah da kansa sai da yi wa Annabi Ayyub wani yabo. Allah ya ce inna wajadnahu sabiran. Ku ji shaida daga Allah. Allah ya ce inna, lalle mu, in ji Allah, wajadnahu, mun samu Annabi Ayyub sabiran, mai haƙuri, in ji Allah. Kamin wannan lokaci duniya ba ta ga mai haƙuri irin wannan bawan Allah ba. Amma fa duk haƙurin sannan idan aka shiga haƙƙin Allah ya kasa haƙuri. Karki ce kai wannan mutum da zafi yake, baiwar Allah ta yi ta wahala da kai saboda kawai ta yi ijtihadi nan ma ba da gangate ba, ka ce sai ka mata bulala, kai wannan bai da haƙuri. Allah ya ce a kar wannan tunanin ya zo muku a ƙwaƙwalwa. Kishin tauhidi da aqida ne. Allah ya ce inna wajadnahu sabiran. Allah ya ce ni'mal abdu, madalla da wannan bawa. Wane ne wannan bawan? Annabi Ayyub. Allah ya ce innahu, lalle shi Annabi Ayyub, awwabun, mai mai da lamarinsa ne zuwa ga Allah, mai komawa ne zuwa ga Allah. Kenan Annabi Ayyub ya samu yabo daga wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya gafarta mana. To daga nan da ishu ya taso ga Annabi Ayyub, matarsa ta laifi, ya ce sai ya mata bulala 100. Shin ya halatta miji ya daki matarsa saboda ta masa laifi? An gane ishu da ya taso a ƙarƙashin ayar ko bai halatta ba? To Alƙur'ani mai girma ya yi magana, ya ce arjalu qawwamun 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Fasalihatu.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Allah ya ce ar-rijalu qawwamun 'ala nisa, maza su ne shugabanni akan mata. Ya Allah, me yasa ka ce maza su ne shugabanni? Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Haka Allah ya so ya fifita maza akan me? Akan mata. Aka ba namiji ya fi ƙarfin tuwo, ƙarfi na tsiya, namiji ya fi me? Ya fi mace. Sannan ya fi ta kaifi da dogon tunani. Wannan Allah ne ya ga dama yi wannan. Ana iya samun macen da ta fi namiji ƙarfi, Amma dai ba shi ne ya fi yawa ba. Ya fi yawa namiji ya fi wa, ya fi mace ƙarfi. Ana iya samun mace da ta fi namiji dogon tunani da hango nesa da basira da ƙwaƙwalwa. Sai ki tara maza guda 100 ba su da ƙwaƙwalwarta. To amma ba shi ya fi yawa ba. Abin da ya fi yawa shine mazaje sun fi me, sun fi hangen nesa. Shi yasa mace tana iya cin kwalan miji ta ce ba ta takarda, da rashin hankali kuma ta ce ba ta lafiya. Wai a sake ta shine an ba ta lafiya. Wai ga miki saki lafiya ne? Saki musifa ne. Sai da ta ci kwalar sannan ta ce ba ta takarda, ba ta yi tunani, ba ta yi dogon tunani ba. Ya kamata ta fara tunawa, yanzu idan aka sake ta aka ba ta takarda, ina za ta koma? Gidansu ko? Shi ta koma gidansu nan akwai ɗaki empty da aka aje wanda ita ake jira. Ran da aka sako ta ta dawo, kayan ɗakin ta nan duka za a kwashe a je a aje mata su lafiya kalau, babu abin da ya shafe su. Wataƙila babu. Kenan za a kwashi kayanta ne a fasa wasu daga nan, a fasa wasu akan hanya, wasu kuma in an je a aje su a wulakance a wulakance, yara su ci gaba da lalatawa. Riba aka samu ko baya aka koma? Saboda gajeren tunani ba za ta tuno wannan ba. Yanzu ga ta, ga 'ya'yanta guda uku ko guda huɗu ko guda biyar, ta ce a sake ta. In aka sake ta, za ta kwashi yaran ta tafi gidansu da su ne, ko a nan gidan za ta bar su? In ta ce za ta bar su gidan mijin, shin mijin yana da wata mata mai tsoron Allah da za ta kula mata da 'ya'yanta kamar yadda ita take kula da su yanzu? 'Ya'yanta na gabanta? Babu. Kenan in ta bar su a gidan, mai zai same su? A wata 3 in ta gansu sai ta yi kuka, duk za su lalace. Kaga yaro ya ta gararan ba saboda uwarsa ba ta gidan. In ba wata matar, bala'in ya fi yawa. In akwai wata matar, dama haushin ki take ji, yanzu Allah ya bata sa'a, kin tafi kin bar mata gidan. Yara su yi ta gararan ba, duk su lalace. In ta ce bari in kwashe su in tafi da su gidanmu, a matsayin ki na mace, kina da ƙarfin tattalin arzikin da zaki iya lura da su, maganin su, rashin lafiyar su, ɗan abubuwan wasan su? Sannan nan inda suke makaranta suke ko ba makaranta suke ba? Makaranta suke yi. In kika kwashe su kika tafi da su can ma za ki je ki sake samun wata sabuwar makaranta da ke kare musu rijista su sake shiga. Kwalitin wannan makarantar da kika kwashe su, wacce makarantar tana da kwaliti daidai da wannan? Wannan duk abin da ya kamata a ce ta tuno ne kamin ta yi mai, kamin ta ce a sake ta, duk ba za ta tuno da wannan ba. Kai ba ma wannan ba, yanzu nan a gidanki ne, abin da kike so shi zaki dafa gwargwadon halin mijinki. Ke ke mulki, ke ke ba da umarni. Yanzu kin fita kin koma gidanku, sai dai a baki umarni, a miki mulki da ki wani abu a ce ke saurara, ba za ki baro gidan mijinki ki zo da ki zame mana alaka kai ba. Duk mai son ta gaya miki bakan magana ta samu dama. Wataƙila mahaifiyarki tana da hawan jini, kina ɗakin mijinki hankalinta a kwance, yanzu kin dawo gabanta kin kwaso yara, ta kalle ki ta kalli yaran, uban ya shigo ya ganki, bakin ciki ya kama shi, ya kalli uwar ya ce daga wajenki ta samo wannan rashin albarkan, ba daga wajena aka samo shi ba. Ita ma uwar ta ce wallahi ba daga wajena ba ne, sai dai daga wajenka. Yanzu kin ƙara zama sanadiyar rigima tsakanin uba da wa da uwa. Idan kuma mahaifiyar tana da kishiyoyi, kin buɗe ƙofar da kishiyoyin mahaifiyarki za su yi wa mahaifiyarki dariya, dama can da ɗan guntun munafurcin su, kin ba su dama sun samu platform inda daga nan za su sake ɗorawa. Duk wannan ba za ta lissafa shi ba, ba za ta lissafa shi ba, saboda gajeren tunani na me, na mace. Shi yasa matarka ko ta ci kwala ka ta ce sake ni, kar ka sake ta, ƙarya take, tana son ka. Yi murmushi ka ce yi haƙuri, komai zai wuce. In abun ya wuce ka ce to yanzu nan da kika ce sai na sake ki, da na sake ki da yanzu ya ake ciki, kai fa matsala kake nan, abu sai ya wuce ka rinka ta yanzu labarin ba ba za su so ayi ba.
Shine bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Dalili na biyu da Allah ya ce maza su ne shugabanni, Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Da za a yi auren namiji ne wahala ya kashe kuɗi. Idan za a yi fira sama yake masa duka akan hanya akan tsohuwar besonsa, amma ba zai hana gobe ma sai ya je ba. Har Allah ya taimake shi ta amince ta yadda za ta aure shi, kuma ya riƙe yar kyauta ya kai. Duk sanda namiji ya je hira da mace, matar ce ke masa kyauta ko shi yake mata kyauta? A mijin. Ana samun inda zaka je wajen yarinya ku hira ta baka kuɗi, amma da shi ne kaɗan. Mafi yawa shi ne mai miji shi zai ɗauka yi mai ya ba matar. Kwanaki na ga wata a Facebook tana magana, tana cewa maza ya kuke je ku kashe wa mata kuɗi, sai ku kashe wa mace 10,000, 20,000. Saurayinta ya zo gidansu, ta ce ta kashe 1,500 ta masa abinci, ya tafi bai bata ko kobo ba. Ta ce ranar ba ta yi bacci ba saboda bakin ciki, tana ganin asarar duniya ta hau kanta. Ya cinye mata 1,500 bai bata, yana zuwa mata kyautar 20,000 fa, haka kawai a iska. Amma yau da ya cinye mata abincin 1,500 bai bata ko kobo ba, sai ta ji kamar duk duniya ba ta taɓa asarar irin ranar ba. Haka ne ce na ku yake. Ita ce za ta siyo naman miya a gida, kai baka dawo gidan ba, ta yi miyar ta cinye kuma ta rubuta cewa bashi ta baka. Ita ta yi miya fa da naman ta cinye abincin, ta shanye roban ta cinye naman, kai baka ma zo gidan ba, kuma ta ɗauko takarda ta rubuta ta ce kai aka ba bashi, kai ake jira ka zo ka biya. In ba mace ba za ta yi wannan aiki. To kuma ya kamata a ce mai biyan nan ita ke shugabantar sa, an yi adalci. Wa ya kamata ya shugabanci wani? Shi ne ya kamata. Da za a auren waye ba da sadaki? Shi ya ba da. Waye akwati mai taya? Shi yayi. Waye ka buga katin aure? Shi ya buga. Waye ɗauko motar, ya kawo motar ɗauko amarya? Shi ya kawo motar ɗauko amarya, ko da kafa bata taho ba. Waye kawo motar ɗauko kaya? Shi ya kawo. Waye gina gidan da za ta zauna ko ya kama haya? Duka shi ya wannan. Waye ci gaba da cefane tun ranar farko? Ran da ta tare ma sai da ya zo da 'yar gasassan kaza da 'yar yogurt haka a cikin roba don ya ɗan ƙara lallashi. Ko ba a ce ba shi ne shugaba ba, an yi adalci. Shi ne wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ce to a sanadiyar wannan fasalihatu, mace in dai ta ƙwarai ce, mace in dai har ta Allah ce, nagartacciya ce, to qanita, to zaka sami ta tana yi wa mijin nan biyayya. Shine mubtada da kabarin mubtada. Fasalihatu ai mudiatu shine qanitatu. Mace in dai ta ƙwarai ce to tana yi wa miji biyayya. In duk duniya muka taru muka ce kina da kirki amma ba ki yi mijinki biyayya, a wajen Allah ke ba saliha bace, sai kin daga wutar jahannama. Shine fasalihatu qanitatu. An gane wannan? Sannan hafizatul lil gaibi. Idan mijin bai nan, hafizatul lil gaibi bima hafizallah. Idan mijin bai nan, za ta kare abu guda uku. Shi ne fasarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ta kare kanta, ba za ta je ta shiga wata lalata saboda mijin bai nan ba. Za ta tsare masa dukiyarsa, ba za ta yi almubazzaranci da dukiyarsa saboda bai nan ba. Za ta tsare masa gidansa, ba za ta bari wani wanda bai dace ba ya shigo cikin gidansa saboda bai nan ba. Za ta kare masa wayannan abubuwan guda uku duk lokacin da bai nan. Shine hafizatu lil ghaibi ma hafizallah. In dai mace ta ƙwarai ce. To sai Allah ya ce akwai mata masu taurin kai, marasa jin magana, masu ƙiyo. Allah ya ce wallati takafuna nushuzahunna, mata da kuke jin tsoron rashin da'arsu, wacce ba mutunci a cikin gida, ba ta yi miji biyayya, miji ya ce a yi ta ce ba za a yi ba, ya ce a bari ta ce ba za a bari ba. Shine wallati takafuna nushuzahunna. Sai Allah ya ce to fa'izuhunna, abu na farko da za ku yi musu wa'azi. Idan mai tsoron Allah ce aka ja mata aya aka ja hadisi sai ta tuba ta gyara. Idan kuma kai mijin ba kai karatu ba, ba aya ba hadisi, to ka sha zai ka hada yan jawabanka ka ce ko malamai suka faɗa. Ce eh kamar yadda malamai suka ce, kai mata nasiha. Shine fa'izuhunna. Idan kan garara ce wa'azin ba zai iya gyara ta ba, an yi wa'azi an yi wa'azi ta ki ta gyara, Sai a wuce zuwa mataki na biyu, shine wahjuruhunna fil madaji'i, ku ƙaurace musu a wajen kwanciya. Idan ku kwanta kan gado, ka juya mata baya. In ma ka fusata da yawa, ka sauko daga kan gadon ka koma ƙasa. Tana kan gado, kana ƙasa ko kana kan kujera, ka ja iska da yawa kenan. Amma kada ka ƙaurace mata sai a cikin ɗakinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahjur illa fil bait, kada ka ƙaurace wa mace sai a cikin ɗakinta. To me yasa aka ce ka ƙaurace mata? Idan mai imani ce kuma tana son ka, ta ga yadda kake ƙaunarta, kake son ta, ba abin da kake son kallo kamar ita, ba inda kake so ka zo kamar kusa da ita, ba abin da kake ƙauna kamar ita, amma yau ta ga ko kallonta baka so ka yi, ko fuskar ta baka so ka gani, to za ta ce lalle ban kyauta wa mutumin nan ba. Mutumin nan na san yana so na, yana ƙaunata, yana ji da ni, ba abin da yake so kamar ni, ba abin da yake so ga gani, amma yau na fusatar da shi da ko kallo na baya so yayi, lalle na aikata kuskure, ban yi daidai ba, bari in gyara. To aka yi sa sai ta yi me? Sai ta gyara. To idan kan garara ce, wannan ma ba zai gyara ta ba. An yi wa'azi bata gyara ba, an ƙaurace mata, ta ce Allah ya iza ƙeya annabi ya jago shi, ka samu kiriminal kenan. Ko ta ce Allah ya raka taki gona, a sauka lafiya. To sai a wuce zuwa mataki na uku, shine wadribuhunna. Anan ya halatta mace a dake ta, ya halatta. Sai dai wani irin duka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce darban ghayra mubarrahin, darban ghayra mubarrahin. Wannan shine dukan da za a mata, dukan da ba zai kumbura mata fata ba, ba zai jima naman jikinta ciwo ba, ba zai shafi ƙashin jikinta ba, dukan da ba zai cutar da ita ba, dukan ƙauna da soyayya irin wanda uwa take yi wa ɗanta wanda take tsananin ƙauna. Wani lokaci sai ki ɗauki ɗanki kuma saboda tausayi ki zo ke kuka ba shi ba, ko yana kuka ke ma kina kuka, amma ki ne saboda mai, saboda ladabtawa da gyarawa. To irin wannan dukan ne aka ce ya halatta yau mace, ba bulala a zane ta ba, ba a falle ta da mari ba. Haramun ne kamar matarka, haramun ne, manzon Allah bai yadda ba. Ya ce wala tadribil waja, duk laifin da matarka ta maka kar ka kuskura kamar ta, inji annabi, haramun ne. Da fuskar ta take wa Allah sujada, ba a yi da kamar wannan fuskar ba. Ba za ka samu bulala kuma ka ce wai bari ka bulale ta ba, musulunci bai yadda ba. A duka irin na tarbiyya wanda ba zai cutar da ita ba. An gane wannan? Na faɗa muku wanda wai shi saboda ya gane sunna, in zai falle matarsa da mari sai ya yi bismillah. Ya ce bismillah Allahu akbar, fawwe sai bita da mari, sai ka ce zai jifa shedan. Wannan haramun. Wata yarwa na gaya mu yaye su da ke gidan miji da mijinta ya dake ta, da aka kawo tufafinta da ke jikinta, da aka kawo ofishin DPO na 'yan sanda, za ka ɗauka mai wannan riga bata rayu ba. Wannan wani irin azalumi ne. Manzo Allah ya ce yanzu zaka baka jin kunya ka daki matarka da rana, duka irin wanda ake yi bawa, sannan idan dare ka zo ka ce zaka kwanci aure da ita, kawai dai bara kunya ne. Ɗazu da ka gama jibgata kamar Allah ya aiko ka kamar shago a filin dambe, kamar Mike Tyson, sannan ko yanzu ka lallabo ka ce ga ka, a ce kai ne wa, ka ce ɗan ladi, ɗan ladi gidan wa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
Wannan suna magana Karatu da ake sawa baya fita na Liberty ƙarfe 4.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
So shine suke so da Allah ya yi magana a riƙa sawa ya fita.